Iftila'i, ha, iftila'i.
Iftila'i, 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 iftila'i.
Ban taɓa gaya muku cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah, ya sanar da mu cewa a duk lokacin da za mu shiga wani guri mu ne?
Sallama.
Alhamdulillah. To ku koma daga waje ku sake yin sallama ku shigo. Amin wa alaikum salam. Da ba kwa so ne mu samu ladan juna? Yaya aka yi?
Dadi, Momi ce ta kore mu ɗazu, mun ji daɗi daga dawo.
Ta kore ku? Akan me? Ina kuma kuka je?
Sha ta mu je maƙota.
Dadi, ba haka ba ne ba.
A'a, a'a, Husna, kada ki yi min ƙarya, kada ki manta. Na taɓa gaya muku cewa ƙarya haramun ne. Ƙarya na daga cikin manya-manyan laifuka da Allah ya yi hani da shi. Me ya faru?
Dadi, wallahi ɗazu Momi cika maza ta a gidan nan.
Ban gaya muku cewa kada ku sake faɗan wani abu da mahaifiyarku ta yi wanda kuke tunanin laifi ne? Ban gaya muku ba? Mahaifiyarku ce, ita ta haife ku, duk duniya ba ku da wacce ta fi ta. Kada ku taɓa tunanin za ta yi muku wani abu wanda zai cutar da ku. Kada ku taɓa wannan tunanin a cikin zuciyarku. Kun ji ko? Kada ku sake furta wani abu wanda ya mutu ba daidai ba a kanta. Kun ji ko?
Dadi, kuma muna jin yunwa.
Yunwa? To, ku zauna, bari in shiga in dafa muku abinci ko?
Iftila'i, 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 iftila'i ne.
Kun gane ko? Idan aka ce a noun, ana nufin suna kenan a Hausance.
In aka ce what is a noun, shine ake ce muku a noun is a name of person, place, animal or thing. Wato ana nufin suna mutum, wuri, dabba ko kuma wani abu da za a iya kiran shi da suna. Kun gane?
Daddy, shi yasa na ji antinmu tana mana misali da Kano, Kaduna, Musa, Hassana.
Yawwa, wannan shine kwatancen, shine aka kwatanta muku da sunan garuruwa, da sunan mutane, da sunan bishiyoyi, da sunan biri, wani abu dai da za a iya kiran shi da suna shine ake cewa a noun. Kun fahimta? Alhamdulillah.
Mun gane, Daddy, bacci nake ji.
To.
Wallahi Daddy, ni ma bacci nake ji.
To, a je a yi bacci kenan. Karatu ya ƙare.
Kai, Daddy, har yanzu Momi bata dawo ba.
No, a kar ku damu, na san inda ta je kuma ta gaya min.
Daddy, kai ka bari Momi suka fita tare da wani mai jan gashi.
Ba ni bane, kuma na gargaɗe ku, ku daina yarda kuna ɗauko maganan mominku kuna faɗa. Saboda Allah baya son duk mutumin da zai ɗauko maganan wani ya zo ya gaya ma wani. Allah na fushi da mai irin wannan halin, babu kyau, ya zamto gulma kenan.
Daddy, ai kai kaɗai muka faɗa wa, mun ga baka sani ba.
Kada ku damu, na san komai, ina sanar da duk motsin da mahaifiyarku take yi.
Daddy, kana mana faɗa amma ba ka yi wa Momi faɗa.
Ai ita babba ce mamana. Ba kyau kuma dukan babba. Amma wa ya gaya muku yawo take zuwa? Ba fa yawo take zuwa ba, wurin aiki take zuwa. Kun ji ko? Yanzu ku tashi mu je ku yi bacci. Sannan kada ku manta da yin addu'a kafin ku yi bacci. Kun ji ko? Kun riƙe wannan? To alhamdulillah, Allah ya muku albarka ko?
Iftila'i, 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 iftila'i.
Yana da kyau kafin ku kwanta ku tabbatar kun kakkaɓe shimfiɗarku. Haka manzon Allah ya ba da umarni. Kuma ko da bana nan, ku rinƙa yin hakan kafin ku kwanta.
Daddy, shi isa idan za mu kwanta kake karkaɗe mana shimfiɗar mu?
Yi mana, saboda bin umarninsa, bin umarninsa kuma babban lada ne.
Daddy, me isa Momi ba ta son ta kwantar da mu kuma ba ta ba mu abinci kuma ba ta koya mana karatu?
Iftila'i, iftila'i.
Wallahi Daddy, ni na tsani Momi.
Iftila'i, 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 iftila'i.
Malam, ya na ga kana kallo na kamar baka san ni ba?
Dole in kalle ki mana, saboda kullum kallon baƙuwa nake miki. Tamkar wacce ban taɓa gani ba, ban ma san ta ba. Habiba, gaba ɗaya tunaninki a juye yake wallahi.
Kamal, ban san ranar da zaka waye ba. Har yanzu ka kasa bambance 'yancin rayuwa da rashin 'yancinta. So kake yanda kake tsara rayuwarka kamar lokacin da ake cinikin bayi, kowa ya kasance da irin tasa a wannan fagen? Ba zai yiwu ba.
Iftila'i.
Wannan idan ita ce wayewa, wayewa irin ta rayuwar dabbobi, rayuwar tumaki, to Allah ya wadaran wayewa.
Kada Allah ya sa in waye har abada.
Ka fahimtar da ni ko zan gane. Ka fito fili kawai ka ce ka sare da halina, ba wai ka sare da zama da ni ba. In ban da son kai irin naka, wani irin kulawa ne bana maka na dangane da zaman aure? So kake yi kullum na kasance ina tare da kai ina nanike maka, sai ka ce wani wanda ba shi da 'yancinsa.
Habiba, gaba ɗaya tunaninki aljihun baya ne, tunaninki a juye yake. Na lura kwata-kwata ma baki san ma menene hakkin aure ba. Kullum sai dai ki fita waje ki je ki ɗibo abokananki 'yan iska, ku dawo gida a yi caca, a yi shaye-shaye, a lalata gidan. Ni a bar ni da gyaran gidan, a bar ni da kula da tarbiyyar yara, a bar ni da yi musu wanka, ina kai su makaranta. Wannan shine hakkin aure? Wannan shine hakkin da ya rataya a kaina? Habiba, wallahi na yi nadaman aurenki.
Ka yi nadama ko kuma ni ne da dama? Idan ba dan darajar auren zumunci ba, wallahi Kamal ba zan aure ka ba. Saboda ka fiye naci. So kake na daina hulɗa da abokan karatuna? To idan wannan tunanin ne, gara ma ka sake.
Abokanan naki su wasu irin daƙiƙai ne da ba su san matar aure da wacce ba ta aure ba. Su wasu irin wawaye ne da ba su san daidai da wanda ba daidai ba.
Kamal, wai me ka ɗauki rayuwar aure ne? Ka ɗauke ta wata keɓantacciyar rayuwa ce wadda babu sukuni a cikinta? To ni ba haka nake ba.
Na sani ma ba za ki ɗauke ta haka ba. Tunda ke tunaninki ba na mutane ba ne, tunaninki ba na mutanen kirki ba ne kwata-kwata.
Iftila'i, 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 iftila'i ne.
Ya kake ta kallo na kamar baka taɓa gani na ba? Ko ka zo ka kalli kwalliyar ta wasu?
Duk yadda kika ɗauka hakan ne. To amma kike tunanin zan zo in kalli kwalliyarki bacin na san ba dan ni kike yi ba.
Shi yasa nake son ka Kamal. Saboda kana da kishi. I like it. Ina son namiji mai kishi.
Sanin hakan ne yasa kike wasu abubuwa domin in kishi a kanki. Ke kina ganin abubuwan da kike daidai ne?
Maybe har da su. But ni dai na san bana wani abin da bai dace ba. Kamal, baka san yanzu rayuwa is simple ba ne? Kai ne fa kawai kake takura a kanka, kuma ya kamata ka gane.
Ba zan gane ba. Idan ma kina yin haka ne domin in gane. Kina bani mamaki da kika kasa gane cewa har yanzu kina da matsala.
Matsala? Zan so ka gaya min matsalar. Musamman idan na ji matsalar ce, har sai in gyara.
Ba kya tsoron 'ya'yanki su taso su ga irin abubuwan da kike yi su yi gado? Ba kya gudun 'ya'yanki su lalace?
Kar ka ƙara cewa yarana za su lalace. Ai abin da nake yi ba laifi ba ne, don sun yi ba za ka kira shi lalacewa ba.
Habiba, ba kya zama a gidan nan. Kullum kina hanyar waje. 'Ya'yanki ba sa samun kulawarki. Ba kya sanin cinsu, ba kya sanin shansu. Abu mai sauƙi fa da suke iya samu a gurinki shine duka. Kina ganin hakan daidai ne?
Kamal kenan. Na farko rashin kulawan da suke samu, kai ma kana da 'yancin ba su, musamman kai mahaifinsu ne. Ko baka san yanzu rayuwa ta canja ba, maza su suke renon yara. Akwai abun da ake siyarwa domin renon yara wanda maza suke goyawa a ƙirjinsu. Kai ma za ka iya ka rene su, ai ba ni kaɗai ba ce zan zauna ina ɗawainiyarsu. Saboda haka kar ka sake magana akan yara. Kai ma sai ka ci gaba.
Iftila'i, iftila'i, iftila'i.
To, har kun tashi ne? Sannan ku da tashi. Ba magana nake muku ba? Kuna ji na, kuna kallo na?
Mun tashi.
Shi yasa yara suke tasowa suke raina iyayensu. Kana kallo a gaban ka yaran nan na musu magana sun ƙi kula, maimakon ka nuna musu ba sun yi ba daidai ba, amma saboda baka son laifinsu, ka yi shiru. Da na shige ban musu magana ba, sai ka ce ban damu da su ba.
Habiba, a cikin suratul Tahrim Allah maɗaukakin sarki yana cewa ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta. Wanda wutan makamashinta mutane ne da kuma duwatsu. A kan wutan nan akwai wasu mala'iku masu ƙarfi da kuma tsanani waɗanda ba sa saba umarnin Allah, sannan suna aikata abin da aka umarce su da shi. Sannan manzon Allah tsira da amincin Allah yana cewa duk wanda Allah ya jarraba da ɗaya daga cikin waɗannan mata da kuma ‘ya'ya ya kyautata a gare su, to zai iya samun tsira daga wannan wuta. Shin Habiba, ba kya kwaɗayin samun rahama sanadiyyan ‘ya'yanki? Ko kin fi so ne kawai su yi gaga da kuma ihu a gurinki?
Dakata Kamal. Wannan ba abin da za mu yi ba ne yanzu. Ka bari sai in na dawo ma samu lokacin yi.
Iftila'i, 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 iftila'i ne.
In kun ji a tsaya karatu da kyau, kun ji ko?
Dadi, kai ba ka zuwa makaranta? Ga ai ga anti manya suna zuwa makaranta, ai shi ya girma.
Ai ni ma ina yaro na yi karatun. Yanzu ku lokacin da ya kamata ku yi kyau.
Mu ma mun yi karatu za mu daina?
Yi mana yarinya, mu ma za mu yi wani magana karatu.
Dadi, wai haka.
Ku mai da hankali dai ku yi karatun da kyau, kun ji ko? Kada ku yi wasa fa. Ke riƙe naki. Ke ma ga naki. Yawwa. Tafi ko?
Dadi, kai kana son mu, ba ka dukan mu kuma ba ka hantarar mu, kuma kana ba mu goma goma in za mu makaranta.
Ba matsala.
Iftila'i, iftila'i,
A cikin duk wanda na saka yi ko zai iya, kai kaɗai za ka iya Kuma wannan mai wannan mota mun yi alƙawari da shi zai zo da ya saba alƙawari.
iftila'i, iftila'i,
Kuma minti 5 za ka bayar, minti 5 na san ka gama wannan gyara. Ka ga ina da wasu ayyuka ne, ba da haka ba ni zan yi da kaina. Minti 5 kawai na san ka gama. Za zo duba muku. In zo za duba shi. Gashi na zai duba. Ba matsala. Not in my personal life.
Me lalace a motar naki?
Idan yana tafiya sai giyan yana shiga da ƙyar, idan ya shiga kuma baya fita. Ina da tabbacin wani abu ne ya tsinke a cikin giyar.
Amma kina ga hakan bayar da alaƙa da rashin ƙwarewa?
iftila'i, iftila'i,
Musamman da ba koya min mota a gidanmu ba ai kafin mu aure.
iftila'i, iftila'i ne.
Ko zai shi kayan aure ya fiye lalacewa da wuri, duk da cewa ya fi yi wa mai auren kyau fiye da asalin mai shi.
Malam, gaya min kuɗin ƙwadugonka, baka tun yanzu, kada ka bi ni bashi.
Ni da shi haka, ni kada a rage miki aji.
Za ka iya kira min shi, shi sai na bashi.
Iftila'i, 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 iftila'i ne.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Dadi, sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Sannu ku dai. Karatu ake haka?
Eh.
Ni ma ya kamata a yi karatun nan da ni. Amma kun yi sallah ne ko?
A'a.
Ba ku yi sallah ba? Kin san muhimmancin sallah a addini, sannan a kira sallah ku zauna kuna yin wani abu? Maza maza ku tashi ku je ku yi sallah. Idan kuka dawo, ke ki ci ɗaya, ke ma ki ci ɗaya, sannan ku raba ɗaya.
An gode. Mun gode Allah ya Mun gode.
Maza a tashi a je a sallah. Kina yanda kike so. Amma malam, yana da kyau ka ji tsoron Allah.
Ka sani cewa duk abin da ka aikata ma wani, kai ma za a aikata maka.
Kamal, me yasa kake yin haka ne? Sai ka sa ya zargi wani abu ai.
Ke san shi ne?
Mijina ne.
Ka ci darajar ƙawarmu, ma'ana matarka. Ba don haka ba da suna tsinke yatsun kafarka gaba ɗaya.
Ban yi mamaki da maganar da ka faɗa ba. Saboda duk mutumin da aka ce ɗan ƙwaya ne, to zai iya faɗan komai a duk lokacin da ya ga dama tun da a buge ki.
Iftila'i, iftila'i, iftila'i.
Kamal, na gode da cin mutuncin da kai mun. Wannan shine ikirarin so da kake gaya mun? Ka gani da mutum ka zo ka ci mutuncinsa.
Ba laifinki ba ne, ba zan yi magana kuma da ke ba.
Ok, sai ni? Sai ni ka raina ko? Ina mai tabbatar maka wannan shine kuskure na farko da ka aikata kuma ka tsallake ba tare da hukunci ba. Amma ina jiye maka tsoron haɗuwar mu gaba domin ba za ta yi kyau ba. Da ni ba na afuwa. Kuma sannan ka ci darajar matarka da muke amfana da ita.
Iftila'i, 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 iftila'i,